Rufa mana asiri, ku tsare budurcinku, ku tsare mutuncinku, ku je gidan miji lami lafiya kafin ku je ku lalata mutuncinku. Dan Allah ku taimake mu. Kuna tare da ni ko? Ga rashin kunya, idan an zo taron biki a yi kiɗa, a yi rawa. To an yanzu malam, ban sani ba ko a nan Gazawa kuna yi, mu dai a Najeriya ana yi. Kun san mu Najeriya akwai albarka, duk yadda ka zo akwai alheri ma akwai. Idan an zo biki za a gayyato daman da maza da mata ne wannan, maza su zo, mata su zo, ba lalle ma a bambanta kujerun zaman ba. Masu ɗan kamewa su ne suke cewa nan ɓangaren maza, nan ɓangaren mata, masu ɗan kamewa. Amma su ma fa in kiɗa ya yi kiɗa to fa haɗewa ake. Dan akwai lokacin da za a saki kiɗa malam, ɗakin taron za ka ji zagagab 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 zagawa zagab zagawa zagab zaga, a yi ta kaɗawa, wala sai ga an tashi ana haɗuwa. To abin da ake shine akwai wani MC yake ce da shi sai tashi, to jama'a a saurara, yanzu za a saka kiɗan uwar amarya. Uwar amarya sai an mata kiɗa nata. Za ki ga hajiya ga ciwon ƙafa, ga larura, tsofai tsofai da ita, haka za a zo da ita, wai an saka kiɗan uwar amarya. Haka za ki ga tsohuwan nan ta taho tana kaɗawa, ita ma an mata, ana ihu, ana ɗaukan hoto. Jama'a za a sa kiɗan uban amarya, shi ma ya zo a masa nasa. Sawwal lahum shaytanu amalahum wallahi. Bayan wannan sai a ce ina uban ango, shi ma ya zo. Ina uwar ango, ita ma ta zo. Da uban ango da uban amarya, da uwar ango da uwar amarya duk suna gurin. To sai kuma a zo a ce za a sa kiɗan amarya. Kiɗan amarya, haka amaryan nan za ta tafi tsirara tsirara. Na faɗa ɗin na ga ana hararata, tsirara tsirara, komai nata za gani a waje. Wallahi wani bikin abun ba ni ba zan iya faɗan wannan abun ba, kawai ni dai na san kun san me nake nufi. Yarinya ƙarama malam, in ka ga yadda take karya rawa, kowa ya koya mata. Shi kuma angon yana nan, mu dai a Najeriya da yadda za gani daidai gwargwado hanyar zai ba a lalacewa. To shi kuma angon za ga ya taho da babban rigarsa kamar irin ta Dr. Abdulkadir Kazaure, wallahi tallahi rawanin ne dai ba lalle ya saka ba, amma dai da babban riga ta sha aiki. To za ki ga angon da sutura ta musulunci da hularsa ya karya. To haka zai zo yana baza babban riga, yana kadawa tana kadawa, yana kadawa tana kadawa. Kin san daga ƙarshe sai su zo su rungume juna a gaban uwarsa, a gaban ubansa, a gaban uwarta, a gaban ubanta. Yanzu wannan wani irin rashin kunya ne wannan, wani irin rashin imani ne wannan, wannan wani irin rashin tarbiyya ne. To wannan ma bai isa ba, wani har mangaran kan yarinya yake, ya mangari kansa, ya buɗe bakinsa ya sumbance ta a gaban duniya ana kallo. Saboda shakiyai ne, jikokin marasa mutunci. Kuma ana kallo ana ɗauka hoto, gashi nan duk a wayoyin kuna gani. Kuma yanzu wanda suka yi wannan, wasu ce wai suna so su samu ɗan da zai rinka zuwa islamiyya da wuri. Tunda na fara zancen nan, na ga wata wallahi haushi na take ji, alama harara ta take ji, tana turbunewa. Allah baki haƙuri, bari in bashi haka dan kada in zo in ji an ce kaza kaza kaza. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. In dai akan harkar kaɗe-kaɗe da baki biki ne, labarin ku bai da daɗi kwata-kwata. Saka kaya shaffaf, me kaya shaffaf? Kayan tsiraici, kana ganin alamar bireziyan jikinta in mata saka bireziya. Akwai wanda ma ɗan yadi kawai ake sake shi. Akwai wanda ta sako hatta wandanta na ciki ana gani, wani siket ta sa wai air condition, ana shan iska ta cikinsa tsirara. Wata kuma ta sako wani siket tun daga nan siket ɗin nan a nan a yanke daga nan facinya aka farke shi haka a gaba ɗaya, in ta yi yanayi haka, yanayi yana tafiya yana buɗewa, saboda shaidaniya ce ita. Kuna jin ba san abin da kuke ba ne? To yaya yarinyar da take wannan abin za ta yi tsammanin wani alheri a cikin lamarin rayuwarta?
An gaya muku gaskiya, ku bi kawai ku gyara. In ba ku gyara ba, in dai namijin wannan zamanin ne, ki je ki saba Allah, za ki shiga gidansa ki hannu kurkusu. Wallahi sai kun gama iskancin da za ku yi a bikin, ya zo a gabanki yana video call da wata 'yar iskar yarinya. Hello, da wa yake yi? Da budurwa. Wata ta ce, "Malam, wulakancin da mai gida na yake min ya ishe ni haka." Na ce, "Yi haƙuri, karki kuka. Me ya haɗa ku?" "Malam, a gabana zai rinka kiran 'yan mata." Na ce, "Wani irin 'yan mata?" "'Yan matarsa mana." Na ce, "Ke ba matarsa ba ce?" Na ce, "Ki je ki caɓa kwalliya da ado irin wanda 'yan matan suke yi. In ya zo yana ya ce ki sai ya ganki, sai ya ji daɗi. Wataƙila in ya ga kin yi kwalliya sai ya kalle ki." Wulaƙancin da maza suke yi wa mata, wallahi babu labari. Wani fa idan yana so ya bacci mai kyau, kin san me? Sai ya kira matarsa ta banza a waje ta gaya masa magana mai daɗi. Ke kuma kina nan an ɗaura aurenki da salatin Annabi, amma ba zaman lafiya. Saboda kun cakuɗa kashi da kashin awaki da kashin mutane da waye a ciki, ba dole a ji wari ba. Mazajen ku ba sa jin daɗin ku, kuma ba kwa jin daɗin su. Ga ki da kyau, ga ki da yarinta, ga ki da kaza, ga ki da kaza, amma Allah ya jarrabu mijinki yana nan yana bin matan banza a waya. Me ya faru? Saboda an samu khalal, an samu mushkila, an saba wa Allah a cikin tsarin. Ina tausaya wa macen da mijinta baya yi da ita, baya ganin kwalliyan ke yaba, baki iya ba. Wani fatoci cewa ta yi, wai kawai wata sai ta kira shi wata rana, "Ka ci abinci kuwa?" Ya ce, "Waye wannan? Wannan fa yarinyar kawai da yake tsiya da ita a waje, wai ita ai ita take son sa ai. Ke yanzu da aka yi auren ke ba ki son sa, magani ma ba ki bashi. Da sassafe ita za ta tashe shi daga bacci. Ka yi breakfast? Ka karya, an gama maka karinka? To wannan bai isa ba. Wallahi akwai matar da ta ce mini idan mai gidanta zai dawo, haka a buɗin mota yake zuwa da kula kula na abinci. Kin san wata masa? Yarinyar da yake tsiya da ita, ita take masa abinci, ya taho da shi har gida ya zo ya ci. Na ce, "Lalle mijin nan naki ya rena ki, iya reni ya gama rena ki." Na ce, na ziga ta sosai a lokacin wallahi. Na ce, "Wallahi ni in ni ne, wallahi ba zan yadda ba. Ka zo min da abincin wata shakiya." Dan Allah ya haramta ashar ne, da ina mata ashar ma wannan yarinyar. Wai ya ɗauko abincin wata, wai ya zo ya zauna ya ci, ya ci da fular da komai, ya mayar but, ya mayar mata. Yaran su su zo suna neman suɗi, yana ba su gashi. Waye ta yi masa abincin? Matar banza a waje. Wannan renin ya isa, kuma bai kamata ki bari ba. Ya ce, "Wallahi ba za a ci abincin nan a gidan nan ba wallahi. Kuma wallahi ka gaya mata zan yi sammako a gidansu gobe." Da ita da tukunyar da take dafa abincin ma sai kun ga kun sa na sa da titon nan sai dariya yake ta yi, saboda ya ji abubuwan naku, sai dai Allah shiryar da ku. Malam, ku fatsai da ni in lokaci yayi, ka san abin nasu da yawa. Yawwa, in lokaci yayi ku da ni. Da haka akwai alfahari ga shafa turare. Malam, ka zo an zo tafiya gidan biki, in ka ji wani turare ya buga gum, kana shaƙa, to wata mace ce za ta tafi gidan aure. Yau mata suna saka turaren da mijinsu ma bai saba, ko ta je ta nemo turaren mijinta mai tsada ta riƙa sawa. In ka nemi turarenka mai tsada a gidanka, ka duba ka duba baka gan shi ba, wallahi ka je durowar matarka, ba mamaki yana ƙarƙashin zannuwa da gilaluwa an soke shi, in za a tafi gidan biki take shafa shi. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ayyu mamra'atin istatarat thumma kharajat min baiti zawjiha liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidan mijinta don a ji ƙanshinta, kin fesa turare don a ji ƙanshin ki kika bar gidan mijinki, Annabi ya ce ke mazinaciya ce. Ashe ana yin zina ko ba a samu contact da haɗuwa da namiji ba. Fesa turare mai ƙanshi kurin ki fita kina yaɗawa a duniya ana jin ki, zina ne.
Duka wannan ana cikin abubuwan da ake ta yi waɗanda ba su da kyau. Ga keɓanta da maza, ki ga mace ko yarinya budurwa ko mata aure a ta keɓanta da mazan da bai Allah bai halatta ba. Ban sani ba nan Nijar ko kuna ana yin bikin ana haɗuwa da maza da mata, ni dai ban sani ba, amma ni dai ina ba da labari akan abin da na sani. Ana yi ko? To yanzu daidai ne dan Allah mata 'yan Islamiyya, mata masu zuwa masallaci lafiya, ku da ya kamata ku yaɗa mana alheri, ku yaƙi wannan bala'i. A cike manta ki ga wancan ta tsaya da wani, wancan ta tsaya da wani, wancan ta tsaya da wani, kamar Allah ya halatta musu, sun manta mala'ikun Allah suna kallon su. Duk abin da kika yi sai yarki ta yi, duk tsiyar da kika shuka wallahi cikin girba. Bakin ciki ma ya ishe ki, zaman talauci da zaman rashi da bacin ran miji, ya ta miki wulakanci yana tsorata ki, ya ci mutuncinki, ki koma gida iyayenki su je ce mu ba mu da inda za mu ajiye ki, ki tafi ki je ki haƙuri, a sallamo ki babu ɗakin da za ki zauna a gida. Kuma ga sabon Allah, ku gyara. Ga ɗaukar hotuna a taswir, fafafas fafafas, kowa ta buɗe baki ta cire hijabi ta ɗau hoto. Hijabi dama Allah ji kansa, wallahi iyayena mata yau saboda shakiyancin wasu mata akwai gidan bikin da ba a zuwa da hijabi. Yanzu malam ya ce mana magana akan muhimmancin saka hijabi, amma wallahi akwai gidan bikin da ku ɗin kun fi ni sani, ku ɗin ga kunan ko hijabi ba kwa sawa. Dan me ba a ma shiga da hijabi wurin? Wata yarinya ta ce min ta je wani taro irin wannan gidan bikin, sai ta tarar da wani katon kwando a ƙofar mashigar wurin. Mai gadin yana cewa ina ƙara ganin ki da hijabi, ya ce ke cire. In kina so kina jin kiɗa yana tasowa ana raba abin duniya a ciki ana harka, kina so ki shiga sai dai ki zare hijabi ki cire shi ki sa shi a kwando ki je ki shiga haka, kowa ta bayyana abin da Allah ya hore mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a taho da wani gele na munafurci, munafikin gele, wai shi wai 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 raka ni jahannama, raka ta jahannama kai zance. Haka ake yafa shi na fitina, daman baya zama, in an jefa shi sai ya faɗo, sai nan ya buɗe. Kullum haka ana jefawa yana faɗowa, ana jefawa yana faɗowa, saboda daman ba so ake ya rufe ba, so ake ya bayyana. Ga fidda gashi da fidda tsiraici, mata su fidda kansu, su fidda gashinsu. Amarya ta fitar, kawaye yawanci 'yan mata masu ɗan ƙoƙarin shine za a sa ɗan ɗan kwalin a yi haka, ɗan nan ɗin nan ya fito, an ɗan yi wasu 'yan kitso masu 'yan sirira, 'yan ƙanana masu tada hankalin maza. Za a cuci maza kenan, Allah ya isa. Ku daina. Allah yana ki je ki wa mijinki mana. Ai Allah wadaran macen da za ta zo ta ita yi kwalliya wa mijinta tana yi a waje. Shirme. To duka irin wannan abubuwan duk kuna yi. A ɗauki hoto da mijin da ba naki ba. Ki ɗauki hoto da mijin wata. Ki ɗauki hoto da kaza da saurayin wata. Wata ta je ta gano wani, daga tun da ta gano shi hankalinta ya koma kansa, tana neman ta kashe aurenta ta aure shi, saboda ku mata farauni ne da ku. Yanzu mace fa kawai tana iya ganin mutum bata san shi ba, bata san ya status ɗin shi yake, ya yake, ya yake ba, kawai sai ce tana son shi. Kuma ta wulaƙanci wa mijinta saboda ya rabu da ita ya aure shi. Hira akwai wanda kawai ita so take kawai ta kira waya kawai ta hira da namiji kurin ta ji daɗin muryarsa, ta ɗan gaya masa. Kai akwai jarababbu a cikin ku waɗanda in ba a ji muryar ba ma za a tura wata ɗayar kalma. In an tura kalma ko gani ta ya duba ya gani ya ta yi good good ɗin nan, to ita alhamdulillah ai ya riga ya gani. Ni dai Allah ya sani ina ta karantawa a cikin abin da aka rubuta a littafi dangane da fitinar zamani da iyaye mata. Sun turo ka ko? Sun aiko ka ko? Sun turo ka sun ce a dakata ko? To Allah ya sauƙi. Kafin ka ga fitina irin ta wannan zamani wallahi za ka daɗe. Abin ya wuce dukkan ainihin wato tunanin ɗan adam. Allah kiyaye. Ga kamanceceniya da maza. Wata ɗirkewa take sosai ta saka wando irin na namiji, ta ɗana jikinta. Manzo Allah ce la'ana Allahu al-mutashabbihati minan nisa'i birrijali wa la'ana Allahu al-mutashabbihina minar rijali bin nisa. Allah ya tsine wa mata masu kama da maza. Duk macen da ta saka sutura Ta yi kamanceceniya da namiji tsinanniya ce, in ji Annabi Muhammadu. Haka duk namijin da ya mai da kansa ɗan daudu, ya mai da kansa mace, yana saka kaya irin na mata, yana gantsara irin ta mata, shi ma tsinanne ne. To a irin taron bukukuwan nan ba abin da ba kwa yi. Ga wulaƙanci da izgilanci ga wacce ta saka hijabi ko ta sako niƙabi, sai ga ana mata wulaƙanci. Ga 'yan matan banza masu koyar da maɗigo a gidajen biki. Duk wannan a gidajen biki ake, malam. Ba wai kiɗa kaɗai da 'yan mata masu koyar da maɗigo. Me maɗigo? Mace ta nemi 'yar uwarta. Yanzu yana cikin bala'i da masifar da ke yaɗuwa shine mace ta rinka neman 'yar uwarta mace. Ƙawance na rashin mutunci. Ki ga yarinya budurwa tana ƙawance da mace mai shekara 35, ita kuma shekara ta 17. Wai ƙawarta ce. Kin san me suke haɗuwa suke? Ki ga matar aure tana da wata ƙawarta, ba ta iya yini ba ta yi mata magana ba. Su haɗu suna tsiya. Duk abin da namiji yake yi yau da mace, abin da namiji yake da mace na lalata, yau mace tana yi da 'yar uwarta mace. Kamar yadda yau namiji yana yi da ɗan uwansa namiji luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Haka mata yau mace ta nemi 'yar uwarta mace. Kuma da akwai alamominsu: yawan wasanni. Duk macen da kika kuna tarayya tana sa hannu tana taba miki wuraren da bai kamata taba miki ba da sunan wasa, to shedaniya ce, yar maɗigo ce. Tana taba miki wasu wuraren da is private. In an ce private, wuri ne bai kamata a taba miki ba. Wurin da namiji yake taba wa mace ta ji sha'awa, to sai tana taba miki. Ko bini bini da abu ya faru sai ta rungume ki. A'a, a'a, akwai na ƙauna na ƙawance, amma in yayi yawa to fitina ne. Ko ta rinka kawo miki kayan bacci kullum. Za ta kawo miki kyauta, to kayan bacci za ta kawo miki, sleeping dress. Kayan baccin kuma sai ta ce ki gwada a gabanta, ta sa ki kwaɓe ki gwada a gabanta, ta ganki ta miki hoto. Kai, lalacewar ku yau mata ta kai ga wai ki yadda wai ƙawarki ta sa ki tsirara, ki cire hijabin ki, tana ɗaukan hoton ki tana, "A'a, ma kin yi kyau, kin yi kyau." Wata ran ki ga hoton ki a status ɗin wasu wallahi. Wata ran ki ga hoton ki a Facebook. Tana zuwa ta ɗauka ne ta tura maza a biya ta kuɗi. Kin bayyana tsiraici. Da wadda ba ta da wayo, wai ta rinka ɗaukan hotonta tana tura wa ƙawaye bini bini, ai ƙawata ce, zaki mamaki. Kuma wani hoton ma fa bai kamata a bayyana shi ba, dan akwai abubuwan da an ɗauke su bai kamata wani a duniya gani ba in ba mijinki ba. Kuna shirme, kuna barna, kuna abubuwan da kuna gajeren tunani. Mace wai ta mai da wannan wayar wai komai a ciki za ta sa, sai wayar ta bata, sai wani ya tsinta, sai ya je danna wani abu, sai ya buɗe ta, sai ya ga duk hotunan ki gaba ɗaya. Ko kuma an sai da wayar, kin manta baki goge wani hoton ba, wanda ya sai wayar ya je ya ga hotuna. Har miji ma da ake yin tsirara a ɗauki hoton kai a tura miji, a wannan zamanin akwai haɗari wallahi. Kin san me haɗarin? Wataƙila abokanan su buɗe wayarsa bai sani ba. Wataƙila manyan 'ya'yan su karɓa, za su sa masa kati ko za su sa masa data. Kin je kina ta ɗaukan hoton kanki kina tura mijinki wai soyayya wai. Wataƙila wayarsa ta lalace, an kai ta wajen mai gyara, ya buɗe farar duk ya ga tsiraicinki. In yana so ya gani ya zo gida. Wallahi malam, mutanen nan sun tsokalo abubuwa masu muhimmanci, kuma gashi ba lokaci. Haƙura. Malam, ni da na ga ka zauna a nan, ai na ɗauka za ka min ceto. Da aka aiko takardar na ɗauka za ka ce a dakatar da ita. To Allah ya saka da alkhairi. Akwai dan uwa Malam Yusuf, na san zai taliki, kuma akwai yan tambayi, ga kuma lokaci yayi. To bari da ku yi haƙuri. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah muku albarka. Dan Allah matan garin Zagawa. Zagawa. Gazawa. Yawwa, Gazawa. Don Allah duk abin da na muku ba ku ji daɗi ba, don Allah ku yi haƙuri. Wallahi ni ban san kowa ba a cikin ku. Allah ya sani wa'azina na zo ne. Amma dai da kafin Kadir ya ɗan zuzzuga ni kafin a hawo kujera. Ya zuzzuga ni ya ce to kar ka musu da wasa. To Allah ya muku albarka. Allah ya sa duk abin da na faɗa ku yi aiki da shi. Kuma abin da ne na kuskure a cikin maganganuna, Ubangiji Allah kai ya sa shi a cikin kunnuwanku, ballantana ku yi aiki da shi. Kuma Allah ya sa ku zama abin buga misali a ƙasar Nijar gaba ɗaya wajen samar da sutura mai kyau Da kuma biki mai tsafta na musulunci don a samu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah haɗa mu da alkhairinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, za ka gabatar da shi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah saka ma doktor da alkhairi, kuma Allah sa abin da malam ya faɗa an ji kuma za a yi amfani da shi insha Allah. Musan ba tambaye muke fara ko sai ya To, ba matsala.
gama taliki sai.
Da haka kenan, ba tare ɓata lokaci, za mu kira malaminmu Malam Yusuf ya ɗan yi mana ta'aliki akan wannan maudu'ai guda biyu, ko da dai na 'yan mintuttuka ne kaɗan insha Allah, sai mu amsa tambayoyi, sannan sai a rufe da addu'a insha Allah. Malam, faddal.
Bismillah.
Ina ko wata waya nan da
To, ba damuwa, yayi daidai in haka ne. Ci gaba. Na'am.
أعوذ الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل الذين اصطفى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ku yi haƙuri, kun ga na ta yawanta karanta alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Fil haƙiƙa, da na duba mutanen da suke gabanmu a yanzu haliyan, sai na tuna jiya wani dattijon arziki yake bani labari, ana ce mai Alhaji Rabe Dan Caduwa. Jiya da dare mun zamna da shi, yana bani labarin sunna. Na yi muƙarana maganan da ya yi da maganan da ɗan uwa malaminmu Dr. Abdulkadir ya faɗa mini ɗazu qabla qalil kafin mu iso ana. Wato shi dattijon Alhaji Rabe Dan Caduwa yana bani labari shekara 40 da ya huce. Yake gaya mana kan cewa a lokacin idan matansu sun je Damagaram ko Agadez, wanda suke sa hijabi a cikinsu za a ta jifansu ne, za a ta dukansu ne, sai da tsaro suke iya hayewa. Da zu kafin mu zo karatu muna fira da Dr. Malam Abdulkadir, sai yake ce mini yanzu ai an iso mustawan da yanzu yarinyar da bata haddace Qur'ani ma za a gani wa zai neme ta. Sai nake yin muƙarana tsakanin wancan lokaci da yanzu. Shi yasa da na kalle ku yanzu sai nace alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwama muna wannan ni'ma ila qiyami sa'a. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda Hausawa suka ce ba a rawa bayan min bayan gwani. To wannan ba rawa ba ne ba, wannan malamanmu ne, iyayenmu ne, shugabanninmu ne, sun zo sun yi wa'azi. Bai cancanta a ce mu da muke ƙananan almajiransu mu zo mu yi magana bayansu. Sai dai da'iman abin da muke cewa shine, wato shi ɗalibi idan ya samu umarni daga wajen malaminsa, yadda wani malaminmu yake gaya mana, Abu Ishaqul Huwaini, yana ce mana kan cewa innama ta'a, bi ma'ana at-ta'a huwa al-imtithal. Biyayya shine, ko kuma tawadu shine ka biyayya ga malaminka. Saboda haka idan kun lura, malamanmu sun yi tarkizi akan abin da yake ta'alluqi da mata. Dr. Malam Abdulkadir ya yi magana abin da yake ta'alluqi na farko da sitra, bi ma'ana mace ta sitirta kanta. Sannan kuma ya yi magana na biyu shine abin da yake ta'alluqi da mace ta zamanto ta zamna a ɗakin mijinta ko kuma ta zamna a gida. Al-aslu fil mar'a an tabqa fil bait. كما قال الله سبحانه وتعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Abinda aka san mace da ita shine Ta zamna a gidan mijinta ko kuma ta zamna a gidansu. Mace ba za ta fita ta je wani wuri ba in ba darura ba. Wannan shine ƙa'idar musulunci. Wato abinda nake so ku yi tarkizi akan wannan abu shine, duk wanda yake neman sa'ada, duk wanda yake neman rabauta, duk wanda yake neman tsira duniya da lahira, zai nemi tsira duniya da lahira ne wajen abubuwa biyu. Menene Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fada? Menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi? Ka yi ƙoƙari ka san wannan abubuwa biyu, sai ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mislahum, inna tashabbuha bil kirami falahu. Alal aqalli, kamar yadda kuka ji malam ya muna bayani game da matan manzo sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma da kuke a gabanmu za ku iya kwatanta da wannan mutane saboda ku samu rabauta duniya da lahira. Abinda zan rufe da shi, ku yi haƙuri saboda duba da yanayin lokaci, game da zamantakewa na aure, ya kamata kowa a cikinku ya san abin da mijinsa yake so. Kowa a cikinku ya san abin da mijin yake so. Wannan yana ba da fa'ida sosai wajen zamantakewa aure. Abin da nake nufi shine, ka duba abubuwan da namiji yake so, ko kuma in ce mijinki yake so, sai ki ƙoƙari ki imtisali da wannan. Kamar yadda ana bukatan shi ma namiji ya ƙoƙari ya san cewa abin da matansa take so. Misali zan muku yadda malamai suke fara cikin yani alhayat az-zawjiyya, abin da yake ta'alluqi game da kallo ko kuma alhaya yawmiyya. Malamai sun ittifaqi, sun karrara kan cewa ita mace yadda aka halicce ta, wato tana so ne a riƙa kallanta. Kuna gane? Abinda mace take so, tana buƙata ne a riƙa kallanta. Shi kuma namiji yana so ne yayi kallo. Bimana mut'atul mar'a fi an yanzura ar-rajulu ilaiha, wa mut'atu ar-rajul an yanzura ar-rajulu ila al-mar'a. Wannan nuktan abin da za shi gane a nan shine, kamar yadda malam ya faɗa yanzu kenan, wani irin shiri za ki yi wa kanki saboda idan namiji ya kalle ki, ko kuma in ce idan mijinki ya kalle ki, zai ji daɗi ba tare da yana tare da ki kuma yana waya da wasu mata. Wallahi wannan galiban abin da yake janyo haka shine rashin kula da kai. Abin da yake janyo haka shine rashin girmamawa kai. Saboda haka ku lura wannan sosai. Akwai abin da kuma shi tabi'a ce, wannan dole sai mutum ya koya. Malamai suna faɗa shi cikin sa'adatu zawjiyya. Tabi'a ce ta mar'a, bima hali ne na nisa, na mata. Shine mu ya kamata namiji ya kalla, ya karante halin mace. Abinda nake nufi haka shine, shi namiji al'asli shi shine abinda yake buƙata gaggawa, yalla ki shirya mu tafi, mu tafi. To yana bukatan irin yadda shi zai sauri ya doki waya, ya kunna mota, ya haka, yana buƙatar ita kuma matan nan su yi irin haka. Wannan kuma fil haqiqa rashin fiqhu ne, rashin fiqhu ne, saboda su mata Qur'ani yake muna walaysa dhakaru kal unsa. Kuskure ne namiji ya zamanto yana da shidda wajen matan, ki sauri, ki kaza, ko a tafiya ma sai ya yi ƙoƙari a yi ce ta riƙa yin tafiya irin nasa in za ta kina ta bata mana lokaci. Ba haka ba ne ba. Abin da ya kamata shine namiji ya karanta hali na mata. Ita mace asalinta qawarir ne, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana rifqan bil qawarir. Sai mu zo akasi, shi kuma namiji, ita mace abin da ta saba shine ta ba da umarni a yi, tunda ita in an ba ta umarni za ta yi.
Ita kuma tana so in ta yi umarni kuma a yi. To nan kuma ana samun mu'akasa. Shi namiji asali ko babansa ne ko mamansa ne, idan kullum zai riƙa ba shi umarni, zai ji wani abu a zuciyarsa. Wato abin da nake so ku fahimta kenan game da maza. Saboda haka kar ki sa wa ranki ko ki sa wa kanki za ki riƙa ba mijinki umarni ala tul. Kamar yadda ce in aka ɓaci umarni za ki je ki, ma'ziratan, ce in aka ɓaci umarni za ki je ki. Shi namiji, afwan, sarki ne. Ko me za a bashi sai dai a ce dan Allah kai haƙuri, zan iya samu kaza. Shi kuma in zai gaya miki, zai gaya miki kan cewa ke ki min kaza. To inda ana samun akasi, idan yana fahimta a cikin magungunan naci babu girmamawa, ko kuma kina bashi umarni ne mubasharatan, ana samun mushkila a nan. Saboda haka wannan abubuwa yana cikin abubuwan da ya kamata a lura da shi sosai. Abu na ƙarshe shine har yanzu dai maganar da malam yayi, abin da yake ta'alluqi da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk wanda yake so mafita a duniyan nan, yana so ya samu rabauta a lahira, dole sai ya daina sabon Allah. Bi ma'ana abin da nake so in ce muku shine mutum ya zamanto mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin littafinsa, ya ce mana: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Kenan mafitan da za mu samu idan muna neman mafita shine mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wa alaniya. Mu ji tsoron Allah duk inda muke. Abun kumya, abun takaici, wannan wa'azin da muka je a bakin malaman namu, bayan mu gama wannan wa'azi, sai a samu ɗaya daga cikin matayen na malam, mutum ya koma gefe ko kuma ta koma gefe, ta buɗe waya tana kalla abubuwan da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk macen da ta gina rayuwanta akan haka, tsakaninta da rabauta akwai tazara. Amma duk macen da ta gina rayuwanta akan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah subhanahu wa ta'ala za ta samu rabo. Saboda haka a ji tsoron Allah cikin gida, a ji tsoron Allah a cikin makarantu, a ji tsoron Allah a cikin kasuwanni. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallahu khair, Sheikh Yusuf Umar Kutubi. Wannan dan uwanku ne, ni ma dan uwana ne. Ina nufin dan ne, dan danginku, dan cikinku, kuma alhamdulillah ya san halinku daidai gwargwado, ya ba da gudunmawa, Allah ya ba da lada, Allah ya sa albarka. Dr. Abdulkadir, sai ka matso, akwai tambayoyi da don wasu kai ake nufi da tambayoyi. In ka karanta, ni tawa zan karɓa, tasa kuma zan miƙa masa. Yawwa.
Allah saka muku.
Sheikh, bismillah. Na'am, a gurguje za mu yi amsa su a gurguje.
Za a yi sauri tun da tambayoyin suna da yawa. Wanda Allah ya sa aka samu damar karɓa su kenan insha Allah, kenan sai a karɓa. Mai tambaya ta farko tana cewa, malam, ai an yi magana akan kiɗe-kiɗe. To wasu sukan ce ai kiɗa radiyo so ɗaya ai ba komi ba ne tunda so ɗaya ne.
Wannan maganar ba haka bace. Shi sabon Allah da kuke gani ba a cewa a yi sau ɗaya ba komai ba ne. A'a. Idza aznabta zamban fala tanzur ila sigharihi wanzur ila man asait. Idan zaka aikata zunubi, kar ka duba ƙarancin zunubin, ka duba wanda kake sabawa. Da ɗaya da biyu duk laifi ne, sai dai kawai idan mutum ya ji sau ɗaya ne ya tuna Allah ya daina, wannan kuma Allah zai masa afuwa. Allah gane da mu. Na'am.
Wannan kuma ita ma ta ce, misali kama macen da ta huta ba tare da izinin mijinta ba, wurin kusa ne haka, da gaugawa ta hutu ba tare da izinin shi, me hukuncin ta? Shaf shaf kenan.
Wannan gaskiya kuskure ne mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba.
Sai idan da larura. Yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa shine kar ta fita sai da izininsa. Dole ne ki tambaye shi izini. Sai dai izinin nan kala biyu ne, akwai izini mutlaq, akwai izini muqayyad. Izini mutlaq shine ya baki dama duk abin da ya taso saboda yanayi na larura zaki iya fita ko da baya nan, saboda in an neme shi ba za a same shi ba idan wajen ya dace. To wannan idan wani abu ya taso ya riga ya baki izini sai ki je. Amma idan bai baki izini sakakke ba, ya ce dole sai kin tambaye shi, to ki ƙoƙari ki dinga tambaye sa din. Kar ki ci ainihin wajen kusa ne, ba daidai ba ne. Dole ne sai kin nemi izini za ki fita daga gidan mijinki. Allah ya sa mu dace.
To, tambaya ta gaba malam, wannan ta ce suna tare da mijinta sun kai shekara 7 ba su kwanta ba su shimfiɗa guda ba.
Subhanallah.
Eh, sannan kuma yanzu dai rabon shi da ya kusance ta wajen wata 9. To shine ta tambaya mai hukuncin zama auren sai an tambaye shi ba ya da lafiya, ya ce lafiyar shi ba.
To ita ta kusance shi?
Ita ma bata kusance shi.
A to, masu laifi biyu ne kenan. Ta guje shi, ya guje ta. Na farko dai akwai auren dan namiji ya shekara 9, shekara 10, shekara kaza, wani uzuri, wani dalili yasa baya kusantan matarsa a shimfiɗa. To wannan laifi ne, kuskure ne, amma baya kashe auren. Na biyu shine idan har namiji ya ƙaurace wa matarsa, to ita ta yi haƙuri, ita ta bi shi ta ji meye uzurinsa. Matsalar ku girman kai ne da ku. Shi watakila yana da mata biyu, ke ko mijinki ɗaya. Yana da inda yake zuwa biya buƙatarsa, ke kuma baki da shi. Yanzu akwai kes ɗin da aka kawo min, shekarar ta 4 rabonta namijin, tana ta bala'i, tana faɗa ya ƙaurace mata. Ya ce eh, ya ƙaurace mata shekara 4. Ya ce akwai sauran shekaru ma suna zuwa ba a gama ba tukunna. Me ya faru? Ya ce ba wani abu, kawai tsabar girman kai ne da ita. Ya ce ita kullum a duniya, ya ce da ‘ya'yana da mutunci na ana gaishe ni a waje, ana girmama ni, wai sai na zo ina lallaɓa ta, wai sai ya zo yana rarrashinta, yana lallaɓa ta, yana ‘yan kame-kame, yana ‘yan maganganu, yana kaza kaza. Wata ran ta rufe ƙofa, in yi ƙwanƙwasa, waye? Ni na yi bacci, don Allah kakka dame ni. Ya ce na ga tana mun mulki da sarauta. Ya ce tun da na ja mata layi na zubar da ita shekara 4. Ya ce da sauran shekaru ma in bata gyara ba. Wulaƙanci, akwai mata masu wulaƙanci. Da haka ku gyara halinku, ba ku da kirki kuma. Idan an yi wa miji wani abu ransa ya ɓaci, ba damuwa ba ne wannan buƙatar, kina buƙata yana buƙata. Da ki je ki barna ko ki je kina bin wasu mazafa. Yanzu akwai matar da ta zo take ce min ita ko wallahi in fa ba a gyara ba ba za ta nemi maza. Na ce a'a, ni dai ba a gabana ba zan ba da wannan fatawa. Haƙuri za ki yi, ki je a lallaba a san yadda za a yi a sulhunta. Allah gyara mana. Na'am.
To, malam, wannan take tambaya ita ce malama ce ta makaranta boko haka. Shin ya halatta in ta zo wajen karantarwa ta fidda hijabinta ta ci gaba da karantarwa gaban yara? Sannan kuma in mijinta ya yi laifi, yana da kyau kamar ya halatta ta mishi wa'azi?
A tambaya ta farko shine ya isa ita mace ba ta cire hijabinta matuƙar a wajen akwai maza waɗanda ba muharramanta ba. Mana idan waɗanda take karantarwa yara ne, akwai wanda ya balaga ko wanda ya kai matsayin balaga, bai halatta ta ajiye ta cire hijabinta ba. Dole ne ta rufe jikinta a gaban waɗannan ɗalibai. Amma idan duk mata ne gaba ɗaya kuma ba wani namiji da zai iya leƙowa ya gansu ana zafi, don ta cire hijabinta ba laifi ba ne. Amma idan akwai maza waɗanda ba muharramanta ba kuma sun balaga, to harama ne ta cire hijabinta idan tana karantarwa. Abu na biyu kuma, ya halatta ki wa mijinki wa'azi, sai dai za a yi wa miji wa'azi a yi masa da wani usulubi mai kyau. Kar ki je wajen wa'azin nan kuma wata fitina ko wani tashin hankali ta faru. Saboda waɗansu mazajen su ma, kamar yadda Malam ya faɗa, kuna da girman kai, waɗansu mazajen ma gaskiya suna da girman kai. Waɗansu ba sa karɓar gaskiya, zai ga cewa matarsa ce, dan me za ta yi masa wa'azi, ai bata isa ba. Amma idan kin fahimci yadda yake, ai wanda ya fi dacewa ki wa wa'azi ki faɗa masa gaskiya shine mai gidanki. Amma dai a faɗa da wani yanayi mai kyau wanda babu reni, babu wulaƙanci, babu nuna cewa shi bai isa ba. Irin wannan ya taɓa faruwa wanda a har kotu abin ya je ƙarshe da dole muka zauna muka yi sulhu.
Wanda mijin har ya daddake ta, ita ma malama ce, amma sai ta dinga ba da labari tana cewa ni fa gaskiya kaddara ce ta sani auri wannan mijin, jahili ne, bai iya karatun Qur'ani ba, bai iya kaza, bai iya kaza ba. Kuma sai ta ce wai ya zauna ta dinga koya masa Qur'ani. Idan ya ce a'a yanzu zan tafi, sai ce a kai da baka sani ba, kai jahili, ina zaka je, ai ka bari in koya maka. Kaga wannan ba za a fahimci juna ba. Amma idan ta bi shi a hankali sai ta karantar da shi. Allah ya samu dace.
A cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin fatawar da na amsa da zu, a wannan matsalar ƙauracewa miji ya ƙauracewa mata ko mata ta ƙaurace miji yana yawan faruwa yanzu gaskiya. Da yawa mata wasu ana cutar da su tabbas, miji ya ƙauracewa mata. To amma me yasa miji yake ƙauracewa mata a yau? Ga dalilan kamar haka. Ku yi haƙuri, mun haɗa ku anan ne don mu gaya muku gaskiya. Daga cikin sababbai da dalilin da ke sa miji ya ƙaurace wa matarsa akwai shegiyar ƙazanta. Ƙazanta, mace ta zama ƙazama. Saboda Allah, da daddare miji ya zo ya tarar da ke cikin ƙazanta da mummunan yanayi, ya zai iya kusanta ki? Yau ya zo kina cikin ƙazanta, gobe ya zo kina cikin ƙazanta. Musamman mata masu jego. Wai ita mai jego kamar an ba ta lasisin ƙazanta ne. Raɓe-raɓe, yaro ya yi kashi ba a wanke ba, a'a ga ana ba wa yaro mama, hijabi duk ya jike da ruwan nono, raɓe-raɓe ki zo, yaushe zai saurare ki? Bai zai iya sauraron ki ba, magana ta gaskiya. Ba kulawa da jiki, abun kunya ne mace tana ɗoyi. Kitso babu. Wani fa in zai fita malam, wai kuɗi ya ɗauka haka, ko 500 ne ko nawa, ya jefa mata, ya ce wallahi in na dawo baki je gidan kitso kika yi kitso ba, wallahi zaki sha mamaki. Kar ki yadda in dawo baki kitso ba. Yanzu matar da ko kitso ba ta yi, yaushe miji zai sha'awarta? Yan mayuka da ake shafawa na jan hankalin miji da turarurruka ba ki da shi, sai shegen yawo kamar kaza, cakakal cakakal cakakal, kina yawo kina zuwa gidajen unguwa, ba ki da kula. Da haka ƙazanta takan sa miji ya ƙaurace wa matarsa. Abu na biyu cikin dalilai da ke sa miji ya ƙaurace wa matarsa, wato rashin girmama mijin da rashin girmama lokacinsa. Yanzu miji zai dawo da daddare, ya gama duk abin da ya kamata yi. Ku saurara fa ku ji wannan abin fa, ya kamata ku bada kuɗi ne a yi muku wannan bayanin fa. Na ba ku shi kyauta, kuna wasa. Miji sai ya dawo, ya gama kimtsa ya komai da komai, wai shi zai jira mace. Ba ta yi wanka ba, ba ta goge jikinta ba, a'a ba ta yi kaza ba, ba ta kunna wa yara maganin sauro ba, ba ta yi wa yara azkaru ba, ba ta yi kaza ba, yana nan yana kwance. In ya duba sai ya ga bata, yana jira ba ta dawo ba, yana jira. Ma'ana wasu mazan su suke jiran mata a shimfiɗa. Me dalili? Bata gama kimtsawa ba, saboda ba ta da tsari. Wankan da za ta yi na gyaran jikinta namijinta zai zo, wallahi ba za ta yi ba sai ranar da miji, sai mijin ya zo. A makare take kullum, to ya riga ya yi bacci kin zo masa. Wani in yi bacci ba a taɓa shi, ba a tashin sa. Wannan dalili ne da ke sa miji sai shekara da ke a haka, in dai baki gyara ba to shi ba zai gyara ba. Abu na uku, zuwa wa miji da fushi da bacin rai. Yana zuwa an tare shi da bakar magana, sai yanzu ka dawo, ai na san inda ka je, ai da ma zaman ka kaje kai zaman ka. Ana murkuɗe masa baki, ana wani kurbuta. Wata fa wallahi wai har ga ne take wa mijinta, wai ya dawo. Ya ce ke da wa kike? Ya ce to yanzu dan Allah ana ta yi, ya ce sai ka ce mai aljanu wallahi. Te ta gatsine tana ta fushi, ko kuma ana zaune tana mai wani kallon iskanci haka da rashin kirki. Yaushe zai saurare ki? Bai zai iya sauraron ki ba. A tari miji da fada. Daman wani ya ce ya gane matarsa, in dai tana so ta guje masa, to da ya zo za ta rufa shi da fada, da a fada za a rabu, da an rabu a fada ta alhamdulillah an yi fada, sai ta tafi ɗakin ta. Halin ku fa bai da kyau, kuna da makirce makirce da yawa. Wannan ma sababi ne. Mai da hankali akan waya, miji ya zo ba a sauraron sa waya, eh ina jin ka, kina chatting ɗinki, yana magana, eh ina jin ka, ina jin ka, bai da bata da lokaci. Abu na huɗu, komawa wajen yara. Wani ya ce wallahi malam zan dawo, na ci abinci, na shirya, na yi komai, tana can tana hira da yaranta. In an yi magana, ai shari'a ta ce su ma suna da hakki a kaina. Ya ce to hakkin yara da hakkina wa ya fi? Ita kan yara take, ta ƙare akan yara, sai ta gama hiranta da yaranta da sauransu. Abu na biyar, gayyato yara ɗakin kwanciya a lokacin da miji yake so ke ɓanta da matarsa. Sai a gayyato maka ƙananan yara, musamman yanzu inda wutar lantarki, Wasu yaran, ban ce shegun yara ba, wato yaro ƙarami sai ya kai ƙarfe 2n dare bai bacci ba, takakal takakal takakal, yana ta tsalle, ya ɗauko wancan, ayi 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 bacci ya ki. In kin kashe wuta ya zuba ihu, baya yadda. To yaro idonsa biyu, ya za a yi al'amura da zai yi ba? Ci gaba, malam.
Ina saka na ne. Jama'a, tambayoyi suna da yawa. Kuma yau ba mu yi da sasu. Abinda muke so, gobe da izinin Allah, bayan la'asar ƙarfe 4 akwai karatu na mata da za a yi, kuma maudu'i shine zamantakewa akan aure. Dan haka kenan muna fatan wanda Allah ya ba ikon zuwa su zo a nan wannan wuri. Kenan gobe ne za a buɗe maudu'i gaba ɗaya akan zamantakewa aure duka a yi shi. Da haka kenan wannan tambayoyi mafi yawancin su akan haka ne. Daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5:30 za a samu damar zuwa a ji a ɗora girki. Kenan da haka daga nan za mu tsaya. Wanda ba su ji amsoshin tambayoyinsu ba, gobe za a yi bayani akan duk abin da ya kamata. Wanda ba a yi bayani akan shi ba, insha Allah kuma za a yi da sa insha Allah.
Nisa sai ana ku canza wani gurin ba dan wasu yan unguwan masu samu.
Ai kamar gobe kasuwa ne can inda za a je ya yi cunkoso sosai. Shi kenan. Eh, shi ne matsalar. Eh, can kasuwa ne gobe, mata bai abin nan ba akwai cunkoso ba shi yasa. Eh, na a yi haƙuri, a yi addu'a, a yi haƙuri da Allah, a tashi ba. Eh, a yi haƙuri, a yi addu'a. Akwai malamin mu, malamin Anas Sa'id kenan, sai ya tashi sai ya zo ya mana abin nan a kan shi abin nan, sai ya mana addu'a a tashi insha Allah. Jama'a, a yi haƙuri da Allah. Eh, kenan kafin ƙarfe 4 a kasance a nan, ƙarfe 4 malam zai fara insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ai shi addu'a za a yi, Allah ya
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد.